الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan safiya inda muke karanta tafsirin Alƙur'ani mai girma a sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da ke birnin Gombe a jihar Gombe, daf da masallacin Juma'ar Izala na ɗaya wanda yake birnin Gombe a wannan jiha tamu a ƙasar mu Najeriya. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma muna ƙara addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, da dukkan malaman sunna da suka taimaki musulunci nesa da kusa, suka yi rubuce-rubuce da wa'azantarwa da karantarwa a matakai daban-daban na musulunci. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimake shi, ya yi masa kariya da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, malamai masu karantarwa, masu wa'azi, alarammomi, limamai, na'ibai, ladanai, kowa da kowa. Muna addu'a Allah ya musu taimako, ya musu gudunmawa da kariya. Muna addu'a ga masu taimakawa wannan ƙungiya da dukiya da Allah ya hore musu, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, Allah ya musu kariya, ya kare dukiyarsu gaba ɗaya, ya kare zuriyarsu gaba ɗaya. Muna addu'a ga masu taimakawa wannan ƙungiya da matsayin da Allah ya ba su. Muna addu'a Allah ya tsare musu matsayinsu, Allah ya musu kariya a matsayinsu, Allah ya ba su ikon yin adalci a matsayin da ya ba su, Allah ya ba su ikon yi wa talakawa aikin da suka yi alkawari za su yi, har ma da wanda ba su yi alkawari ba na alkhairi, Allah ya tabbatar musu da wannan. Muna addu'a ga dukkan masu taimaka wannan ƙungiya da shawarwari da hikimomi da basira da Allah yake ba su. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mana jagora, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya sanya mu yi aikin don Allah. Muna karanta wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma ya faɗi dalilin rubutun tafsirin. Ya ce yana so ya dawo da hankulan mutane zuwa ga ma'anonin Alkur'ani mai girma. Allah ya ji kan malam, ya sa masa wannan aiki da sauran ayyukan da ya yi a mizanin lada. Allah ya yi wa zuriyarsa albarka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To muna cikin Suratu Zumar, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 29. Mu je alarama. Da biyar ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
كذب الذين من قبلهم, waɗanda suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙaryata rusulahum, manzanninsu, fi itiyanil azabi, cikin lokacin da manzannin suka in sun ce in ba ku yi imani da Allah ba azaba za ta zo, sai ce ƙarya ne, ba su yadda ba. Fa'atahumul azabu min haythu la yash'urun, sai azabar ta zo musu ta inda ba sa ji, ba sa tsammani. Wannan kuma aikin Allah kenan. In mutum yana karyatawa, Allah zai iya kama shi kamu iri-iri. Wani kamun ya hana ka jin daɗi, ya hana ka Walwala, ya hana ka duk abin da kake nema a wurinsa na nutsuwa. Wannan ma kamu ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah kiyaye mu. Ai min jihati la yakhturu bi balihim, ta ɓangaren da baya kyastuwa a zukatansu, ma'ana zuciyarsu ba ta taɓa tunawa ko sau ɗaya ba wajen tsammanin cewa za a kama su ta wannan ɓangaren, sai Allah ya kama su. Allah kiyaye mu. To mu je. Fa'azaqahumullahu al-khizya, sai Allah ya ɗanɗana musu ƙasƙanci, wato da kunyata, azilla wal hawan, ƙasƙanci da walaƙanci, min al-masakhi wal qatl wa ghairihi. Allah subhanahu wata'ala ya rikidar da su. Mutum ne yana mugun aiki, Allah sai mai da shi alade, Allah sai mai da shi buri. Wanda aka suka yi sabon Allah, an yi an yi su tuba suka ƙi, sai Allah ya mai da su birai. Kwana 3 suna tsalle, suna hawa bishiya, suna sakowa, sannan daga baya Allah ya halakar da su. Kaga masakhu kenan, a rikida mutum daga wata halitta ya koma wata. Allah kiyaye mu. Wal qatl, da kuma kisa. An kashe kafirai a yaƙin Badar fiye da 70, an kame fiye da 70, saura sun gudu da kyar. Me yasa aka yi haka? Saboda sun saba wa Allah, duk da suna da makaman yaƙi, suna da adadi da abubuwan hawa fiye da na musulmi, amma Allah subhanahu wataala ya taimaki musulmi, ya kaskantar da kafirai. To kuma haka Allah yake yi. Ba yawa ne abin tsoro ba, ba makamai ne abin tsoro ba, ba wani tattali ne abin tsoro ba, amma mutum ya tabbatar da cewa shi ɗin yana bin Allah da kyau. In kana bin Allah da kyau, wallahi duk wani ƙarfin mai ƙarfi, duk wani tattalin mai tattali, wallahi banza ne. Saboda haka abin da ya kamata bal ya wajaba akan musulmi, mu dawo mai cikin makawunanmu, inda muka yi kuskure mu gyara, wallahi za mu yi nasara. Allah subhanahu wataala ya alkawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari. Saboda haka ya alkawarin zai taimaki muminai bayan manzanni, ya taimaki muminai a duniyan nan, fil hayati duniya, karara ya faɗa ba wai a sharhi ba, fil hayati duniya wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da shaidu za su tsaya su yi shaida kenan a lahira. Zai taimaki muminai da manzanninsu a duniya, zai taimaki manzanni da muminai a lahira. Wannan alkawari ne na Allah, Allah baya saba alkawari. Muna fata Allah taimake mu. Abin da ake nema kawai, kamar yadda muka faɗa, shine mu dawo mu duba ayyukanmu, mu gyaggyara, mu gyaggyara, mu gyaggyara, mu tsarkake zukata, mu wanke zuciya fiye da wankin hannu, mu wanke zukata fiye da wankin hannu, mu wanke fuska, mu wanke ido mu ga alheri, mu wanke kunne mu ji alheri, mu wanke harshe mu faɗi alheri, sai Allah ya taimake mu. Saboda haka wanke hannu shi ma sai ya zo daga baya bisa shawarar likitoci, sai a wanke hannu, amma a fara wanke waɗancan. Allah taimake mu. To mu je malam.
والعذاب الآخرة أكبر.
Wal azabul akhirati, bayan mu musu azaba ta kaskanci da walakanci a duniya, amma azabar lahira akbar, ita tafi girma. Law kanu ya'lamuna azabaha ma kazzabu, da sun san yadda azabar lahira take, to da ba su karyata manzanninsu ba, da ba su karyata littattafan da aka saukar musu ba. Na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun buga misalai ga mutane a wannan alƙur'ani. Wannan misalai da aka buga min kulli shay'in, kowane abu mun buga misali a cikin alƙur'ani, la'allahum yatadhakkarun. Wato min kulli mathalin, kowane irin misali Allah subhanahu wata'ala ya ce mun buga a ƙur'ani. Allah ya buga misali da sauro, Allah ya buga misali da gizo-gizo, Allah ya buga misali da ƙuda, Allah ya buga misali da raƙumi, Allah ya buga misali da ƙudan zuma, da jini, da kwaɗi. Allah ya buga misali min kulli matsali. Ba za ka iya ƙidaya su ba. Misali nawa Allah ya buga a cikin Alƙur'ani, misalan da yawa. Ibn Kathir Yana cewa innal mathala yuqarribu al-ma'na ila al-azhan. Misalai da ake kawowa a cikin Alkur'ani yana kusantar da ma'ana zuwa ga ƙwaƙwalwa. Idan aka ce misalin wane da wane, misalin wane da wane wanda suke bauta wani Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce musu kamar ƙuda wanda baka iya ka ƙwace abin da ya fauta a hannunka na zuma. To ashe gunkin da kake bautawa, duk abin da kai masa ba zai iya kwata ba. Kaga wannan a fili yake, ba wanda babu kuda a garinsu. Sauro, Allah ya buga misali da shi. Da aka zo inda raƙuma suke, sai aka buga wa Larabawa misalai da raƙuma, saboda abin da suke gani, kowa ya wayi gari da safe sai ya ga raƙumi. Ba amfani a buga maka misali da abin da babu a garinku. Saboda haka garin da ake da raƙuma ɗin aka buga musu misali, gashi nan, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya buga misalan nan ne don ya kusantar da ma'ana manufarsa zuwa wa kwakwalwar masu saurare da masu karatu. Na'am. Qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'anan arabiyyan, wato wanne irin misali a cikin mai ƙur'anan arabiyya, a ƙur'ani na harshen Larabci, ghaira zai iwajin, kuma ba mai karkata ba, ai labsin wa ikhtilafin, babin labsu. Me labsu? Rudu. Babu rudu a ƙur'ani. Rudu sai littafin da ɗan adam zai shiga ɗaki ya rubuta shi kaɗai. Idan ya rubuta, da za a yi mako guda, in ya sake duba sai ya yi gyare-gyare. In ya rubuta littafi aka yi shekara, in ya duba sai ya yi gyare-gyare. Bari a yi shekaru, littafin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, dole a samu kurakurai, domin Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne wanda ya halicci ilimin, kuma siffar ilimin tasa ce. In ba shi ba, ba wanda ya isa ya rubuta littafi a ce ba kuskure. Ina fata an fahimta. Saboda haka babu karkata a ciki, babu rudu, waqtilafin, babu saɓani. Shekara 20 kusan da uku ana saukar da littafin nan, amma yanzu muka ce da mutum zai rubuta littafi mako ɗaya, in ya sake duba sai ya duba gyare-gyare da yawa yayi. Sannan kuma inda wanda zai fi shi ilimi ya duba, to nan kuma sai ya kakkashe masa wasu paragraph ma da yawa, sai ya kashe wasu wurare, sai ya karo wasu abubuwa. Saboda me? Saboda ya fi shi ilimi. To babu saɓani. Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa mana wannan, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Qur'anin nan daga wani Allah yake, to da sun samu saɓani da yawa a ciki. Kaga kenan kai tsaye duk abin da ba daga gun Allah yake ba sai an samu saɓani kafiran. Nawa ne kafiran? Ba iyaka. Ina fata an gane. Saboda Ƙur'ani ne kawai littafin da babu saɓani a cikinsa, ba wanda ya warware, ba izun da ya warware izu, ba sura da ta warware sura, ba aya da ta warware aya, babu kalmar da ta warware kalma, ba harafin da ya warware harafi. Wannan sai Ƙur'ani, littafin Allah, wanda Allah ya hore shi don a karanta shi, a fahimce shi, a yi wa'azi da shi, kuma a bi aikin da wa'azin yake nunawa. Wannan shine littafin Allah. To mu je.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Abadan.
الحمد لله.
Allahu akbar, Allahu akbar.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Yace ghaira dhi iwajin la'allahum yattaqun, ko sa zama su tsare dokokin Allah, wato su tsare kafirci kar su aikata shi. Wa min tilkal amsal, Daga misalan da Alƙur'ani yake bugawa, daraballahu mathalan, Allah ya buga misali, rajulan, wani mutum ne, badalun min mathalan, fihi shuraka, wani mutum ne yana da abokan tarayya, mamlukan qad ishtaraka fihi shuraka, wani bawa ne masu shi da yawa. Domin kamar da aka sani, ya halatta bawa ya zanna mutum ɗaya ko ya zanna mutane biyu ko sama da haka, gwargwadon yadda suka mallake shi. La'alla in ka saya kai kaɗai ya zama naka, ko ka gada a gun babanka kai kaɗai, ko kuma bayi ne aka gada a gun mahaifi, sai yawan bayin bai kai yawan mutanen ba, sai a ce mutum biyu bawa ɗaya, mutum biyu bawa ɗaya, ko kuma ku mallaki bawa ɗin ta hanyoyi daban-daban na mallaka. To ya halatta mutum ɗaya ya mallaki bawa, kuma ya halatta mutum biyu ko uku ko huɗu su mallaki bawa ko bayi. To mutum ne bawa, mamallakansa da yawa, mutashakisuna, kuma su waɗannan mutane mutanazi'una fihi, kowa na jayayya a kansa, akan wannan bawa. Sayyi'atun akhlaquhum, kuma ɗabi'unsu wanda suka mallaki bayin nan ko bawan nan muyagun ɗabi'u ne. Fa kullu wahidin minhum yadda'ihi, kowa daga cikinsu yana ce bawana ne, wannan ma na ce bawana ne. Ana jayayya ko ba a yi? Ana jayayya kenan. Wahum yatajazabunahu fi mahammatihim al-mukhtalifa, su dukansu kowa yana ƙoƙarin janye shi cikin muhimman ayyukansu daban-daban. Wanda zai ya tashi ake ce kai bawa zo mu je, wancan ma ya tashi ake ce kai bawa zo mu je. Ai wata ran za a gayyace shi wuri biyu a lokaci ɗaya ko fiye da haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Tunda kowa yana ce bawansa ne. Fa'iza aradat lahu huwa hajatun, idan wata buƙata ta bujuro wa shi wannan bawa, la yu'awinunahu alaiha, ba sa taimakonsa akan buƙatar su waɗanda suka mallake shi ɗin. Fa huwa mutahayyirun fi amrihi, to wannan bawa fa ya ruɗe a cikin al'amarinsa, a ruɗe yake. Gun wa zai je, wa zai wa hidima? Idan na nemi taimako ba sa taimaka min. La yadri ala ayyihim ya'tamid fi hajatihi, bawan bai san akan wa zai dogara wurin bukatarsa, bai sani ba. Wa ayyuhum yarda bi khidmatihi, kuma in yayi hidimar waye zai yarda da hidimar da yayi? Bawa ya rude. Wannan mun gane wannan misalin. Bawa na mutum da yawa, kowa na ce nasa ne, kowa na son shi aiki, ba sa taimakonsa, kaga wannan bawa a ruɗe yake. Ɗaya, wa rajulan salaman li rajulin, sannan kuma da wani kubutaccen bawa, shi kuma na wani mutum ne, ai saliman, wa bi kasri sini wa sukunin lami, wato silman, wa rajulan silman, ai khalisan, shi wannan bawa a tace a keɓe ga mutum ɗaya. Kada salima limalikin wahidin, ya kuɓuta shi na bawa na mai gida ɗaya ne kawai. Yakhdumuhu ala sabilil ikhlas, yana yi wa mai gidan nasa aiki a hanyar tsarkake zuciya. Wa zalika sayyidu yu'awinuhu fi hajatihi, kuma wannan ubangidan nasa yana taimakonsa a wurin bukatarsa. Idan buƙatar bawan ta tashi, mai gidan na taimakonsa. Fa hal yastawiyani mathalan, wai waɗancan hal yastawiyani mathalan, da wancan bawa na mutum da yawa, kowa na ce nasa ne, ba wanda ya damu da shi, ba sa taimakonsa, da wannan bawa na mutum ɗaya wanda yake yana aiki ga mutum ɗaya a tsarkake, za su yi daidai? Mathalan, a misali, tamyizun, ai la yastawiyani, ba sa yin daidai. Al'abdu li jama'atin, bawa na jama'a da yawa, wal abdu li wahidin, da kuma bawa don mutum ɗaya ko na mutum ɗaya. Fa innal awwala, bawa na mutum da yawa, idza talaba minhu kullum min malikihi khidmatahu, duk wanda ya nemi ya masa hidima daga cikin waɗanda suka mallake shi, fi waqtin wahidin, a lokaci guda, faman yakhdumu minhum, to gun wa zai je, wa zai wa hidimar?
Idan lokaci ya haɗu. Wa hadha mathalun lil mushriki, wannan misali ne na mushriki mai bautar wani Allah. Wa thani mathalun lil muwahhidil mu'min, na biyun kuma shine misali ga mumini mai kadaita Allah. Ka misali sai Allah, walillahi al-mathalul a'la, misali sai Allah. Saboda haka kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa cikin littafinsa cewa ana buga misalai ne don a kusantar da ma'ana zuwa wa ƙwaƙwalwar mutane. To wannan dai komai gida don cin mutum aka buga masa wannan misalin, da ruɗaɗɗe da nutsatse, ya kamata kowa zai gane wannan. Sai ya ce alhamdulillah, abu ya ƙare, misali ya gamu, duk mai hankali ya fahimta. Alhamdulillah, to godiya ta tabbata ga Allah wahdahu, shi kadai. Bal akatharuhum la ya'lamun. Ba haka ba ma, duk da wannan misali da aka buga mai saukin fahimta, mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba sa sani. Ai ma yasiruna ilaihi min al'azabi fa yushrikuna, ba su abin da zai faru zuwa gare su ba na azaba, fa yushrikuna, saboda haka suke hada Allah da wani. Allah kiyaye mu, Allah raba mu da shirka. Shirka mugun aiki. Komai kyakkyawan aikin mutum, in dai akwai shirka a ciki, to duk ya zama aikin banza. To mu je malam.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
ثم وجه تعالى الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم, sannan Allah ya juyo da magana zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai Allah ya ce innaka ya Muhammad mayyitun, kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Sayamutu, sayamutu wa satamutu wa yamutuna, za ka mutu, za su mutu. Fala shamatata bil mauti, to ba dariyar mugunta akan mutuwa. Wani ya mutu a ce a zo a yi biki, wani ya mutu muna murna. Hauka, sai gobe sai ka mutu, ko kuma gobe sai naka ya mutu na kusa da kai dab, ka ji bakin cikin. Saboda haka ba a gorin mutuwa, ba a gorin ciwo. Kowa abin da ya wajaba ya yi, idan wani ya samu jarrabawa ta ciwo ko ya samu jarrabawa ta rasuwar wani nasa na dab da shi, to ya roƙi Allah, wanda ya mutu da imani Allah ya yi masa rahama, ya roƙi Allah ya kare shi daga cutar da ta samu wane wane, kuma Allah ya bashi lafiya. Irin wannan bala'i da ake fama da shi na corona, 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 wajibi ne mutum ya yi addu'a, wajibi ne addu'a da ta gaskiyar da wacce ba ta gaskiyar ba, duk a iya samun aka bincika, ko ba gaba ne? To sai in an bincika an gano wacce ta gaskiyan, sai ka yi addu'a. To wacce take ba ta gaskiyar ba fa, ita ma ka yi addu'a. Wanda suka kirkiro ta da ƙarya, su kuma Allah haɗa su da sakamako irin da ya dace da su. Ko in aka yi haka, in aka faɗa haka, laifi ne? Ba laifi ba ne wannan. Saboda haka muna addu'a Allah taimake mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare zuriyar mu, Allah ya kare al'ummar mu, Allah ya kare Makka da Madina, Allah ya kare dukkan duniya. To ita mutuwa, mayyitu shine wanda yake da rai, shine mayyitu. Wanda ya riga ya mutu sunansa maitu. Maitu ya riga ya mutu, gawa shine maitu. Mayyitu kuma wanda yake da rai zai mutu, ko an jima ko gobe ko kaza. Ina fata an gane. Sau da yawa malamai suna buga misali da irin wannan, cewa ya sa'ili an tafsiri maitin wa mayyitin, fa haka min tafsiriha in kunta ta'qilu, faman kana za ruhin fa zaka mayyitun, wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu. Ya mai tambaya ta maganar maitu da mayyitu, fa haka min tafsiriha in kunta ta'qilu, in kana da hankali ga bayani, in kana da hankali ga bayani. Faman kana za ruhin fa zaka mayyitun, Wanda yake da rai shine mayyitu, wanda zai mutu ko anjima ko gobe ko kaza. Wamal maitu illa man ila alqabri yuhmalu. Ba wanda ake cewa maitu sai wanda aka ɗauke za a kai kabari. An riga an gama komai, sai kaiwa kawai shine maitu. Ina fata an gane. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Maitan a mace, maitan kenan, ya riga ya mutu. Ina fata an gane. To a nan wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dawwama zai yi ba, saura ma ba dawwama za su yi ba. Masu ce Annabi yana da rai, a to ina ga su sake duba karatunsu. Mu da muke zuwa Madina mu ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya riga Allah ya ce mana zai mutu, kuma su ma za su mutu. To kaga ka zo ka ce yana da rai, to wannan kuma ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, an faɗi yadda ya rasu, an faɗi yadda aka kawo gawarsa, an faɗi yadda aka yi masa sallah. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo masa sallah ba limanci aka yi ba, an ajiye gawar ne, kowa zai zo yi addu'a ya tafi. Wa zai yi limanci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kowa zai zo ya tsaya yi addu'a ya wuce. Wanda aka je makabarta, to ya za a yi? A ina za a binne shi? Aka yi ta jayayya, ya za a yi, ya za a yi? Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani annabi da ya bar duniya face an binne shi a ɗakin da ya mutu. A ɗakin Aisha ya rasu, shikenan aka ce to aiki da wannan, shikenan. To wani irin kabari za a yi? Aka zo aka ce to yanzu dai a Madina akwai mutane biyu masu tonon kabari. Ɗaya lahadu yake yi, ya kware a yin lahadu. Ɗaya kuma yana yin shakku. Lahadu ne shine wanda za a yi sai a yi loto ta ɓangaren kibla. Ina fata an gane. Idan aka yi sai a sanya abin rufewa, kowa da irin abin da suke da shi a garinsu wadatacce. Wasu da block suke yi, wasu da tabarma, wasu da itace, wasu da kaza. Sai aka ce wanda duk ya fara zuwa gun janazan nan, masu tonon kabarin nan da mai yin loto da mai yin shakku, wanda ya fara zuwa da nasa za a yi aiki. Ana jira kawai sai mai lahadu ya fara zuwa, sai shi kenan a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lahadu. Saboda haka aka fifita tonon kabari, an fifita yin lahadu in dai ƙasar garinku za ta ɗauki lahadu. Amma ƙasar wasu garin a yi tono, a yi loto a ƙasa, a rarake ƙasan, sai ƙasar ta dinga rubzawa. Saboda haka ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. To kaga wannan bayanai ne ƙarara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. To mu je malam. Thumma innakum. Yace fala shamatata bil mauti wa kanu istabta'u mautahu. Su suna ce ya daɗe bai mutu ba, haba ba zai mutu ba ne, kowa ya huta. Ja innaka mayyitu wa innahum mayyituna. Ai ba kai kaɗai ba, har da su sai su ma sai sun mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati, sannan lalle ku ranar tashi alƙiyama, ayyuhan nas, ya ku mutane, fi ma bainakum min al mazalim, abin da yake tsakaninku na zalunce zalunce da kuka yi wa juna, yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama, inda rabbikum tahtasimun, za ku yi ta husuma a gun Ubangijinku. Wa zalunce ni kaza, da aka bani gudunmawa cinyewa yayi, da aka yi kaza rasawa aka yi, a ce tireloli sun bata da kaya fa, ko empty ne trailer za ta bata? Yawwa, sai dai a ɓoye, amma ba dai ta bata ba kam. To wannan za a yi husuma ranar tashi alkiyama, wanda aka baiwa ya cinye da wanda aka bayar ba a bashi ba, za a tsaya a gaban Allah. Idan ya yi ayyuka masu kyau, shi azzalimin, a dinga ɗiba ana biyan bayin Allah da sallarsa da zakkarsa, in ya yi mai kyau fa. Idan kayansa mai kyau ya ƙare, amma zaluncin da ya yi bai ƙare ba, sai a dinga ɗiban zunubansu ana zuba masa, a ta ɗiban zunubansu ana zuba masa.
Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine muflis, shine fallashashe, wanda ya wato a tonon asiri ya bayyana a gare shi, sai a tunkuɗa shi zuwa wuta. Allah kiyaye mu. To ya ce me?
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Wa man azlamu, ba wanda ya fi zalunci. Faman azlamu, ba wanda ya fi zalunci, mimman kazaba ala Allah, kamar wanda yayi wa Allah ƙarya. A binisbati shariki wal waladi ilaihi ta'ala, ya danganta masa abokin tarayya ko kuma ya danganta wa Allah ɗa, ba wanda ya kai wannan zalunci. Wa kazzaba bisidqi idh jaa, ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo masa, shine alquran. Alaysa fi jahannama mathwa lil kafirin, shin babu makoma ga kafirai a jahannama? Akwai. Kowane kafiri sai ya samu gun zama. Allah kiyaye mu. Na'am.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Yace wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, ai ja'a bil qur'ani, ya zo da alqur'ani, wa saddaqa bih, kuma ya gaskata qur'ani, ai amana bihi wa amila bima fihi, ya zo da shi yayi aiki da abin da yake ciki bayan ya imani da shi. Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa man tabi'ahu, da kuma wanda ya bi shi, min al'amali bima fil qur'an, yayi aiki da abin da yake cikin alqur'ani. Ulaika humul muttaqun, wa'annan su ne masu tsare dokokin Allah, almuti'una lillahi al-ilahi al-wahid, su ne masu biyayya ga Allah abun bautawa guda ɗaya. To mu je malam.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so a wurin ubangijinsu a aljanna. A aljanna duk abin da kake so za ka samu, ba wai abin da aka ga dama za a baka ba. Komai alfarma a duniya, wata ran sai a ce to babu dai kaza din, amma dai akwai kaza, sai a faɗa maka wani abu, kai kuma ba zaɓinka na farko ba kenan, amma za ka iya cin wannan ɗin ma. To amma aka ce zaɓinka na farko shi za a kawo maka, wannan sai aljanna, duk abin da mutum yake so. Zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautata aiki. Almuhsinuna alladhina ya'buduna Allah ka'annahum yarawhu fa in lam yakunu yarawhu fa innahu yarawhum. Wanda suke bauta Allah kamar suna ganin sa, duk da ba sa ganin Allah shi yana ganin su, shine muhsinun. Inna Allah yuhibbu alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Inna Allah ma'a alladhina taqaw, lalle Allah yana tare da waɗanda suka tsare dokokinsa, wallazina hum muhsinun, kuma yana tare da waɗanda suke masu kyautatawa. Allah taimake mu ya ba mu ikon kyautatawa li anfusihim bi imanihim, da kuma kawunansu da imaninsu da suka yi, Allah zai ba su wannan. Allah ya ba mu abin da muke buƙata a aljanna. Idan a ce abincin aljanna iri ɗaya ne wanda ya fi kowanne daɗi, ai kaga ai ba laifi ko? Wanda ya fi kowanne daɗi shine aljanna kuma iri ɗaya. To wallahi wani baya son wannan ɗin wataran sai ce shi kunun tsamiya. Wallahi tallahi. Wani ya ce shi abin da yake so koko da ƙosai. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka aka bar mutane aka ce kowa abin da yake so shi zai samu. Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa. Na'am.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, Allah don ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata, wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, kuma yayi musu sakayya da lada wanda yake mafi kyau wanda suka aikata a duniya. Qila aswa'u wa ahsanu bi ma'ana shay, ma'ana sayyi, wato ahsanu da aswa'u da ya ce a aya, to ma'anansu as-sayyi'u wal hasanu, ba a babinsu suke ba. A babin ahsanu da aswa'u babun ismu tafdili ne. Idan abu biyu suka zama sifa iri ɗaya da komai da komai iri ɗaya, ɗayan ya ɗan fi ɗayan kaɗan, sai ka ce haza tawilun wa zalika atwalu minhu, haza qasirun wa zalika alimun da a'lamu. To sai ya ce wannan aswa'u da ahsanu ba a babinsa ba ne. Kai la yufham annahu ta'ala yukaffiru anhum aqbaha sayyi'ati faqat wa yajziyahum ala afdalil hasanati faqat. Idan aka fahimci cewa ahsanu da aswa'u a babinsu suke na ismu tafdil, to za a iya fahimtar cewa Allah zai wato zai kankare musu mafi munin ayyukansu banda mummuna kawai. Mafi munin kawai zai kankare banda mummuna. Sannan ladan da zai ba su, zai ba su afdalul hasanati ne kawai, banda hasanu. Ahsanu kawai zai ba su banda hasanu. Jama'a mun fahimci wannan, kamar irin da yake cewa inna Allah laysa bi dhallamin, laysa bi dhallamin. To ba za ka fassara dhallamin ala babihi ba, ba za ka ce lalle Allah ba mafi zalunci ba ne ga bayi. A'a, in ka ce ba mafi zalunci ko ba mai yawan zalunci ba ne, dhallam mai yawan yi. To in ka ce Allah ba mai yawan zalunci ba ne, to me yi kaɗan kaɗan ne? Haka sai ka fassara haka. Saboda haka zallam sai ka ce inna Allah laysa bi dhi zulmin li ibadihi, Allah ba ma'abucin zalunci ba ne. Allah sa kun gane wannan ƙarin bayanin. Qultu, Allah cikan malam, qultu mai wuya, haka malamai suke faɗa, qultu mai wuyar faɗi. In ga ya ce qultu wa laysa al-amru kadhalika, malam ya ce shi a ganin sa ba haka ba ne. Wa tafdilu fi aswa wa ahsan ala babihi, malam ya ce yana kan babinsa. Allah ji kan malam. Fa idza kana Allah tabaraka wa ta'ala kaffara lahum aswa a'malihim, idan har Allah ya kankare mafi muni daga cikin ayyukansu, fa ghayruhu tabi'un fi takfir, inda ya kankare mafi muni, to sauran mummuna kuma ya fi sauƙin kankara. Allah ji kamala. Allahu akbar. Min babil aula kenan, wato ya kankare aswa sayyi'u, inda ya kankare aswa'u to min babi aula. Wa ma jaza'uhu, wa amma jaza'uhu ta'ala, amma sakamakon Allah da'iman shi madawwami ne bi ahsana mimma yastahiqqu al-amilu fi amalihi. Amma da ya zo gun ahsana kuma wurin ba da lada, sai ya ce nan ma a ganinsa ala babihi, domin Allah Maɗaukaki kullum idan ka yi hasanu to ahsanu yake baka. Ina fata gane me ahsanu, ka yi ɗaya ya ninka maka 10. 10 ba ahsanu ba ne minal wahidi? Yawwa, wani ita zai fahimtar malam. An gane ko? Man ja'a bi hasanatin falahu khairun minha.
Kaga wannan kenan, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki to yana da abin da ya fi shi alkhairi daga wurin Allah. Wal wahidu bi ashrati amsalha ala al-aqall, idan kai ɗaya karanci a baka 10. Kaga kenan wannan ma ya warware mana wannan matsala. Allah ji kan malam. To mu je malam.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Na'am. Na'am. Alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah bai zama isasshe ga bawansa ba? Ai annabiya bai zama isasshe ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Bala, ya zama isasshe. Wa yukhawifunaka, sai ga shi kafirai suna tsorata ka. Alkhitabu lahu sallallahu alaihi wasallama, ana magana da annabi ne cewa kafirai na tsorata ka billazi min dunihi, da abin da yake kuma bayan Allah, ko billazina min dunihi, da abin da yake ko waɗanda suke koma bayan sa, koma bayan Allah, ai dawaghit al-ma'buda, suna tsorata da cewa ɗagutun ba za su kama ka in baka daina bacin su ba.
بالذين
An yaqtulahu, an taqtulahu, za su kashe ka, aw takhbilahu, ko za su zautar da shi. Saboda haka suna da in baka yi shiru ba yanzu ɗagutu zai haukata ka, in baka yi shiru ba yanzu ɗagutu zai kashe ka. Ana ce wanda duk yake bacin waliyai, to duk abin da ya same shi ya jawo kansa. Kuma ba malamin kirkin da zai ɓaci waliyi sai dai waliyu shaitan, domin Allah subhanahu wataala ya kasa waliyan kashi biyu. Akwai waliyin Allah da annabi, shi ko ba naɗa shi ake ba, ai ce an yi taro an naɗa waliyi, to na shaitan ne wannan. Awliya'ullahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Allah ya faɗi su waye? Allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma sun kasance suna tsoron Allah, su ne waliyan Allah. Amma awliya'u shaitan, wa qatilu awliya ash-shaytan, faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaitan, inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaitan ya kasance mai rauni.
فقاتل إن كيد ضعيف.
Inna kaida kunna azim. Amma mata sai aka ce makircin ku babba ne, amma makircin shaidan da'if, mai rauni. Kai ka je ka auna. Allah taimake mu. Saboda haka suna cewa ɗagutun su za su kashe mutum ko su zautar da shi. Wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya ɓad da shi, fa malahu min had, to ba shi da mai shiryarwa kuma. Duk wanda Allah ya ɓad da shi ba mai shiryar da shi. To mu je.
ومن يهد الله فما له من مضل.
Haka ne.
أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar da shi, fa malahu min mudil, to ba shi da mai batarwa kuma. Allah shiryar da mu. Alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam, shin Allah bai zama mabuwayi ba, ma'abucin ramuwa, min ada'ihi, daga maƙiyansa, li auliya'ihi, ya rama wa waliyansa. In aka cuce su, in aka cuci auliya'ullahi, sai Allah ya rama musu, zintiqam. Bala wa izharul ism jalili fi mawdi' al-idmar, da aka ce alaysa Allahu bi azizin zintiqam, an sanya ismul jalil, sunan Allah maɗaukaki, a wurin da ya zai iya karɓan damiri, litahqiqi madmunil kalami wa tarbiyatil muhaba. Anan don tabbatar da tarbiyya ta magana da kuma tabbatar da tsoron Allah subhanahu wata'ala, aka ƙara kawo sunansa ƙarara a maimakon bamiri. Ana kawo suna ƙarara a madadin bamiri don ƙara ƙarfafa magana. To muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, sai tambayoyi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Mun saurari tafsiri daga bakin Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman da alaramansa Abu Sufyan Ismail, da fatan Allah saka da alkhairi. To, ci gaba da wannan tafsiri da aka saurara daga wannan sakatariya ta Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna nan headquarter ta jihar Gombe, za mu ci gaba da amsa tambayoyi kamar yadda muka fara a jiya.
Wato abin da za a lura da shi a nan shine gaskiya tambayoyin suna da yawa. Yanzu haka muna da tambaya fiye da 100, kuma shekaran jiya kawai muka faɗa cewa aiko da tambayoyi ga lamban waya. Muna da tambayoyi fiye da 100, amma duk yadda za a yi ba yadda za a amsa tambayoyin nan duka. Jiya kawai mun samu 70, yau an samu fiye da 30. Saboda haka za a ci gaba da karɓa kuma, amma in Allah ya so za mu samu yadda za mu yi. In dai tambaya tana da ma'ana, ko da lokaci guda na awa guda ɗin za mu samu, in Allah ya so mu ga mun amsa su gaba ɗaya da yardar Allah. Allah taimake mu. Kuma wannan yana nuna jama'a na fahimta kuma jama'a na saurara. Na'am.
To, kafin karanto tambayoyi za mu sake jaddada account number da aka bayar kwanaki kamar haka. Number shine 17500448220. Bari maimaita: 17500448220.
Me kuke so a yi da shi?
Muna so a taimaka wa wannan cibiya ta tafsiri domin gabatar da ayyuka. Misali, kamar yanzu yadda ake jin wannan tafsiri a rediyo, to ana ɗaukar nauyinsu, wanda yake kuma ba gidan rediyo guda ɗaya ba, da dai sauran aikace-aikacen wannan tafsiri ɗin.
Na'am.
Fatan Allah taimake mu. Bankin shine Polaris Bank, sannan sunan account ɗin shine JIBWIS Gombe State. Sannan na biyu, sako da ake turowa ta wannan number, zan sake zan karanta shi: 080 35 81 1906, 08035811906. Kuma wasiƙun ne, text ne kawai ake turowa, ba kira ake domin a bada amsa kai tsaye ba. Wannan shine abin da aka dan samu matsala ta wannan dogon bayani a kansa ba. Don haka nan ma a gyara. To, sai tambaya da take biye ita ce: menene hukuncin mutumin da ya yi suhur kuma ya sadu da iyalinsa kafin fitowar alfijir?
To, alhamdulillah, mutumin da ya suhur kafin fitowar alfijir ya sadu da iyalinsa, wannan ba komai a kansa. Saboda haka abin da ya wajaba ya yi shine ya je ya yi wanka. Matukar ba ya sadu da iyalinsa ne bayan fitowar alfijir ba, to babu komai a kansa. Ko da ya wari gari da janaba, wanka kawai zai yi, ba shi da laifin komai. Na'am.
To, sai wannan ya ce, malam, mace ce take da ciwon jinu, wanda ciwon ya tashi da dare har bayan fitowar alfijir. A nan malam, ya za ta yi da azuminta?
To ciwon jinnu, Allah ya sauwaƙe. Idan har aljani ya bugi mutum bai san yadda yake ba har alfijir ya fito, to ba shi da azumin wannan yinin. Amma idan a ce aljani ya buge shi cikin dare, ya farfado a cikin daren kafin fitowar alfijir, to ya ɗauki azumi, ya kai azumin lafiya, babu wani abu da ya sake samunsa, azumin na nan. Amma azumin da aka yi shi bayan wato aljani ya buge mutum, to wannan azumi babu shi, kuma dole sai an rama ɗaya bayan sallah. Na.
Wannan ce, malam, idan mutum ya bi sallah sai ya samu ana tahiya, zai yi tahiya tare da su ko zai yi shiru?
Zai yi tahiya tare da su don ya samu ladan wannan tahiya kamar yadda ya zauna. Ai gun zaman ma ba gun zamansa ba ne, me yasa ya zauna? Kaga ya zauna ne saboda zaman liman. To abin da yake faru a nan, abin da liman yake yi shine zai yi. Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih. An sanya liman ne kawai don ai koyi da shi. Na'am.
Wannan ce, malam, mahaifina ne yake zagin mahaifiyata ba tare da ta yi wani laifi ba, kuma bai tsaya ya yi komai daga ya ji komai daga gare ta ba.
Yake zaginta a gaban 'ya'yanta, me hukuncin haka?
To dai mun riga mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar musulmi kafirci ne. Saboda haka tsakanin miji da mata ba yadda za a yi zagi ya shiga tsakaninsu. Amma kaga shari'a ta ce a yi mata wa'azi, idan ta ƙi a ƙaurace mata a wurin kwanciya, in ta ƙi a mata bulala ko bugu na shari'a. Ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce bugun da za a yi wa mata in an kai ga bugun da asuwaki ne, da itacen asuwaki. Kaga wani ce ya sako ya sayo bulala mai baki biyu ya je ce duk ranar da aka yi masa tsiya a gidan nan kowa zai ɗanɗana kuɗansa. Saboda haka da wannan yake horon matarsa. Kaga ya saba da ɗan Abbas. A cikin tafsirin Qurtubi ɗan Abbas ya ce suwaki ne ake bugu da shi in ta kai bugun. To wannan abin da ake yi kenan. Wala yadribil wajha wala yuqabbih. In bugu ya kama ga mace za a iya bugunta da aswaki, kuma kar ya bugi fuska. Sannan wala tuqabbih, kar ka ce qabbahakillah, kaman zagin kenan. Saboda haka ba a faɗa wa mace qabbahakillah, kalma ce mummuna a gun balarabe, in aka faɗe ta to walakanci ya kai matuƙa. To haka ba a zagin mata, kuma ko a gaban 'ya'yanta ko ba a gaban 'ya'yanta ba, ko daga ita sai shi haramun ne. Bare ma ga 'ya'ya ana koya musu muguwar tarbiyya, su ma in sun je su riƙa zagi tsakaninsu da mazansu, wannan ba shi da kyau. Allah kiyaye mu.
Malam, wannan ya ce menene hukuncin mutumin da ya kira ɗansa da ya haifa baba?
To la'alla sunan mahaifinsa ya sa don ya riƙa tuna da mahaifin, kuma ana sanya suna ne tafa'ulan don fata. Sai za ke sa a ce sunanka Mahmud ko Muhammad ko da sauran sunaye, ana sa wani tafa'ulan don fatan ka zama irin sa. Saboda haka ya halatta ka sa ɗanka sunan mahaifinka kuma ka riƙa ce masa baba don tuna girmama mahaifin. Haka in ya ce ba laifi ka riƙa kiranta da ummu ko ummi, ana yin wannan duka, duk fata ne na Allah ya sa wannan ɗa ya gaji halayen waɗannan mutane da aka sa masa sunansu.
Malam, wannan ya ce menene hukuncin azumin wanda ya kwanta da rana ya yi mafarki har mani ya fito masa?
Idan mutum yana azumi ya kwanta da rana yana barci, ya yi mafarki har mani ya fita da gare shi, azuminsa ba abin da ya same shi, wanka kawai zai yi na janaba ya karasa azuminsa har zuwa faɗuwar rana. Na'am.
Alhamdulillah, za mu dakata a nan sai kuma gobe insha Allah.
Allah taimake mu.
Wanda suka rubuto takarda za su ɗan saurara insha Allah, ɗaya bayan ɗaya kamar yadda malam ya yi bayani za a karanta su insha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu.
اللهم.